الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na 62, ko shine darasi na 62 insha Allah ta'ala a jerin karatun littafin Sahihul Bukhari na al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Ju'fi rahmatullahi alaihi. A yau muna daren 24 ga watan uku, hijira tana da shekara 1447, daidai da 14 ga watan tara a lissahinsu na miladiya marar asuli suka ce tana da shekara 2025. Yau za mu tashi abwabu sutratil musalli. Wannan unwani abwabu sutratil musalli a waɗansu nusa ɗin babu shi. Babun sutratul imami sutratu man khalfahu, babin da yake magana game da cewa sutura, kariya ta liman da yake sa a gaban shi lokacin da yake sallah, sutratu man khalfahu ita ke zama kariya ga wanda suke a bayan shi. Wato a tsarin shari'ar musulunci an karantar da mutum idan ya zo za yi sallah ya sanya sutura, wato kariya a gaban shi, ta yadda wani ba zai ratsa bai huce a gaban shi in yana sallah. Wannan idan kana liman za ka sa, idan kana sallah kai kadai za ka sa. Bayan kana bayan liman, to sutura ta liman ita ce suturarka, kariyar liman ita ce taka. Ko da wani ya zo zai huce gaban ka ma kada ka hana shi, saboda ta liman ita ce taka. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أنه قال، عبد الله بن عباس يكي أقبلت راكبا على حمار أتاني، ya ce na huskanto rakiban ina haye ala himarin akan jaki atanin wanda yake mace, wato jaka. Himarin atan shi ne jaka. Yace wa ana yawma idhin qad nahaztu lihtila, ya ce ni a wannan lokacin na kusa balaga, wato yana dabda lokacin balaga, bai karasa balaga ba amma yana kusa. Wa rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi alaihi salatu wassalam a wannan lokacin yusalli bin nasi bi minan, yana sallah yana ma mutane limanci a hilin Mina, ila ghairi jidarin, ba tare da wata katanga ba, ila ghairi jidar, ba tare da suturar tashi ba ta zamanto katanga. A nan wannan lafazi na ila ghairi jidar, malamai suna da bambancin fahimta tsakaninsu a kan shi. Waɗansu suka ce ila ghairi jidar ma'anar shi yana sallah ba sutura kwata-kwata, shine ila ghairi jidar. Waɗansu suka ce ila ghairi jidar yana da sutura amma ba ta katanga ba ce, saboda kamar yadda aka saba annabi alaihi salatu wassalam in ya zo yana sallah musamman a cikin balaguro ko sauransu, akwai al'anaza ko alharba ko mashi ko ƙaramin mashi wanda ake kafa mai a gaban shi. Abin da yake bayyana a fahimtar al-Imam Bukhari yana ganin cewa akwai sutura amma ba katanga bace, shi yasa ya kawo shi a babin sutratul imami sutratu man khalfahu. Famarartu bayna yaday ba'd as-saff. Abdullahi bin Abbas ya ce sai na zo na huce a gaban wani sashe na sahu, fa nazaltu, sai na sauka, wa arsaltu al-atana tarta'u, ya ce na saki jakan nan tana kiyo. Kaga ya zo ya huce gaban waɗansu sahu ko wani sashe na sahu, ba wanda ya mishi inkari kuma ba wanda ya tare shi, kuma da aka yi da sallah annabi alaihi salatu wasalam bai mai inkari ba. Wannan sai nuna cewa suturar liman ita ce sutura ta mamu. Yace wa dakhaltu fi saffi, na shiga a sahu, falam yunkir zalika alayya ahadun, Ba wanda ya mini inkarin wannan daga cikin mutane, la annabi alaihi salatu wassalam wala sahabbai. Ila rage abun nan, sautin shi yayi yawa. قال حدثنا عبد الله بن يوسف، عبد الله بن يوسف التنيسي، قال يتي أخبرنا مالك، يتي الإمام مالك أبو عبد الله مالك بن أنس إمام دار الهجرة يا باشي لاباي، عن ابن شهاب، دقى ابن شهاب محمد ابن مسلم ابن عبيد الله بن شهاب الزهري، عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة، دقى عبيد الله ابن عبد الله ابن عتبة، عن ابن عباس، دقى عبد الله ابن عباس. عبيد الله ابن عبد الله بن عتبة ابن مسعود، ها a zuri'ar gidansu Abdullahi ibn Mas'ud, ya sha bamban da Ubaidullah ibn Abdullahi bin Umar bin al-Khattab. Ana Abdullahi bin Abbas, daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma. قال حدثنا إسحاق قال حدثنا عبد الله بن نمير قال حدثنا عبيد الله عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا خرج يوم العيد أمر بالحربة فتوضع بين يديه. عبد الله بن عمر رضي الله عنهما yake cewa annabi alaihi salatu wassalam kana idza kharaja yawm al-eid, ya kasance idan ya hito ranar sallah, ranar idi, amara bil harbati, yakan ba da umarnin a samu mashi, a fatudau baina yadayhi, sai a sanya ta a gaban shi, wato akan zo a kafa ta a gaban shi don ta zamanto mai sutura da kariya. Fa yusalli ilaiha, sai ya rinka sallah yana fuskantar wannan mashin, wannasu wara'a, mutane suna a bayan shi. Wa kana yaf'alu dhalika fi safari, annabi alaihi salatu wasalam ya kasance yana yin wannan a cikin balaguro. Fa min thamma, to daga nan ne ittakhadha al umara'u, shugabannin musulmai suka riki wannan al'ada, wato suka riki wannan ɗabi'a na in suna cikin balaguro akan kafa musu mashi a gabansu in za su yi sallah a matsayin sutura, ko kuma ya ka zo za a yi sallar idi akan kafa musu mashi don ya zamanto sutura a gare su. قال حدثنا إسحاق، إسحاق ابن منصور، قال حدثنا عبد الله بن نمير قال حدثنا عبيد الله، wannan shine Ubaidullah, ha Ubaidullah ibn Umar ibn Hafs, Ubaidullah ibn Umar ibn Hafs ibn Asim Ibn Umar ibn al-Khattab. Wannan cikin jikokin Umar ibn al-Khattab ne, amma ta hanyar ɗan shi Asim, ta hanyar ɗan shi Asim. Ya sha bamban da Ubaidullahi Ibn Umar ibn al-Khattab. Shi wannan Ubaidullah al-Umari yana riwaya daga Nafi' daga Abdullahi bin Umar. Wancan Ubaidullahi ɗayan ɗa ne ga Abdullahi bin Umar ɗin, shi daga Abdullahi bin Umar yake riwaya kai tsaye. Kenan Ubaidullahi guda biyu ne, akwai Ubaidullah ibn Umar ibn Hafs, shine wannan al-Umari al-Mukabba al-Musaghar, shi yana riwaya daga wa? Daga Nafi' daga Ibn Umar. Akwai kuma Abdullahi ibn Umar ibn al-Khattab, dan Abdullahi ibn Umar na cikin shi, shi kuma yana riwaya ne daga Abdullahi ibn Umar kai tsaye. Ya kuma sha bamban da Ubaidullahi ibn Abdullahi ibn Utba ibn Mas'ud wanda ya huce a hadisin da ya gabata. Mutum uku kenan, ka tantance su. An Nafi, daga Nafi maula bin Umar, an Ibn Umar, daga Abdullahi bin Umar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن عون بن أبي جحيفة أنه قال يتي سمعت أبي، يتي ناجي mahaifina، يحدث ko yarwi ko yukhbiru ko yaqulu, dole sai ka kaddar ɗaya daga cikin wannan. An Aun ibn Abi Juhaifata annahu qala sami'tu abi yukhbiru ko yuhaddithu ko yaqulu ko yarwi, yana rawaitowa, yana ba da labari, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, cewa annabi alaihi salatu wassalam salla bihim bil batha'i, annabi alaihi salatu wassalam ya musu limanci a batha, a hilin batha'u Lokacin da ya hito daga Makka, ana ce mai al-batha, ana ce mai al-abtahu. Wa baina yadayhi anaza, a gaban shi akwai anaza, wato wani ɗan ƙaramin mashi. Akwai anaza, akwai alharba. Bukhari zai zo ya musu babi a gaba. In muka zo nan za mu tantance menene haƙiƙanin anaza, menene haƙiƙanin alharbatu. Az-zuhra rak'atayn, ya sallaci sallah az-zahr raka'a biyu bayan an kawo mai wannan ɗan ƙaramin mashi. Wal asr rak'atayn, ya sallaci sallar asar raka'a biyu. Tamurru bayna yadayhi al-mar'atu wal himar, da mata da mace da jaki suna hucewa gaban suturar, ba tare da wannan ya lalata sallar ba. Wato in ka sa sutura, duk abin da ya huce gaban suturarka ba tsakaninka da ita ba, bai cutar da kai. Mace ce ta huce, bai cutarwa. Jaki ya huce, bai cutarwa. Bakin kare ya huce, bai cutarwa. Amma idan baka sa sutura ba, sai misali bakin kare ya huce gabanka ko mace ta huce gabanka, to sallarka ta yanke. Haka in ka sa suturar amma suka wuce tsakaninka da suturar, wannan masallar za ta yanke. Amma in gaban suturar ne, to wannan bai cutarwa. قال حدثنا أبو الوليد هشام ابن عبد الملك الطيالسي البصري قال حدثنا شعبة، شعبة ابن الحجاج الواسطي أبو بسطام شعبة الخير أمير المؤمنين في الحديث، عن عون بن أبي جحيفة، دقى عون ابن أبي جحيفة أنه قال يتي سمعت أبي يحدث، يتي يجب بنشي أبو جحيفة كينا وهب ابن عبد الله السوائي yana ba da labari daga Annabi alaihi salatu wassalam. Babu qadri kam yanbaghi an yakuna bainar musalli was sutura. Babin da ya zo yake tattauna wai wani alƙadari ne, wace tazara ce ya kamata a samu tsakanin mutum da suturar shi. Shi in ka sa sutura za ka mannu gare ta ne, ko ana sa tazara tsakaninka da ita? In akwai tazara, daidai me ya kamata a samu? قال حدثنا عمر بن زرارة قال أخبرنا عبد العزيز بن أبي حازم عن أبيه عن سهل رضي الله عنه أنه قال كان بين مصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، akwai tsakanin gurin sallar Annabi alaihi salatu wassalam, wa bainal jidari, da katangar da yake tsayawa ta zamanto mai sutura, akan samu mamarru sha, gwargwadon abinda akuya ko tukiya za ta iya wucewa. Kenan wannan sai nuna cewa ana sa tazara ma ba mai tsawo ba tsakaninka da suturarka. Shi yasa waɗansu malamai suna ƙiyasta shi da zira'i 3, waɗansu suna ƙiyasta shi da zira'i 3. A nan al-Imam Bukhari rahimahullah ya rawaito wannan hadisi daga Umar ibn Zurara an-Naisaburi. Qala ya ce akhbarana, riwaya ta Abu Dharr ya ce haddathana Abdul Aziz ibn Abi Hazim ana bi daga baban shi Abu Hazim Salamatu ibn Dinar an Sahal, daga Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu. قال حدثنا المكي قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة رضي الله عنه أنه قال كان جدار المسجد عند المنبر. Yace kana jidarul masjid, katangar masallaci ta Annabi alaihi salatu wassalam ta kasance inda mimbari, a gurin mimbarin shi. Wato tsakanin katangar da mimbarin za ka samu ‘yar tazarar da ma kadati shatu ta juzuha, wato akuya ba ta kusa ta huce nan. Wato tazarar ba za ta huce abin da akuya za ta iya hucewa ba, kuma in ta zo hucewar ma mamaki ba ta iya hucewa kai tsaye yadda take so. Al-Ismaili ya rawaito wannan hadisi da lafazin cewa kana al-minbaru ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, minbari na Annabi alaihi salatu wassalam a zamanin shi ya kasance laysa bainahu wa baina ha'itul qibla, babu tsakanin shi da katangar da ke fuskantar alqibla, illa qadra ma tamurru al'anz, sai gurguda abin da akuya za ta iya wucewa. Nan Bukhari a wannan babin kan me yake magana? Abinda za a samu tsakaninka da suturarka, haka ne? To kuma sai ka hadisin da ke magana Tsakanin tazarar mimbarin Annabi alaihi salatu wassalam da kuma katangar shi, mimbarin shi da katangar masallacin. Me alaƙar wannan da sutura? Man yaqulu shay'an sakituna sabidun. Yawwa, kaji fuka hau mala juzita khairan. Annabi ya taba sallah bisa mimbari ko da ya sauko ya tsaya inda aslin mimbar. To kaga tunda ya sallah kusan mimbarin, ma da tazarar da ke tsakanin shi shi ma da katangar shi bai huce mamarru shati din. Shi ne abin da Bukhari yake so ya ce. Shi yasa Bukhari wani lokaci kan ga hadisi ya tahiyar shi ya barka kai ta casa ƙwaƙwalwa. قال حدثنا المكي, yace المكي ابن إبراهيم ya bashi labari, البلخي. Wannan yana daga cikin at-tabaqatul ulya min shuyukh al-Bukhari, yana cikin sahun manya manyan malama al-Imam al-Bukhari. Da al-Imam al-Bukhari kololuwar isnadin shi thulathiyat ne, thulathiyat ne. To thulathi shine tsakanin shi da Annabi alaihi salatu wasallam ka samu mutum uku. To kololuwar waɗannan malaman su ne su al-Makki ibn Ibrahim, wanda za ka samu kai tsaye suna riwaya daga tabi'ai, daga tabi'i sai sahabi. Kenan sai zamanto tsakanin Bukhari da Annabi alaihi salatu wasalam mutum uku akwai, kamar ana al-Makki ibn Ibrahim, Yazid ibn Abi Ubayd, an Salamata ibn Dinar, Salamatu, afwan, daga Salama ibn al-Akwa, Salamatu ibn al-Akwa. Eh na'am. Kenan sai zamanto mutum uku ne tsakanin shi da Annabi alaihi salatu wassalam, tunda nan asali abin da Salama ke ba da labari akai mimbarin Annabi alaihi salatu wassalam, kuma tazarar da ke tsakanin shi da katanga, da kuma a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا المكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد الأسلمي، وند مولاني انت تنباوانينا سلمة ابن الأكوع، عن سلمة دق سلمة ابن الأكوع الأسلمي رضي الله عنه. باب الصلاة إلى الحربة، babin da za yi magana game da hukuncin mutum ya yi sallah ya sanya alharbatu ta zamanto mai kariya. Waɗansu sukan ce akwai arrumhu, akwai alharba, akwai al'anaza, guda uku ne. Asali arrumhu shine mashi wanda aka sani da tsawon nan, wannan rumhu kenan. Ƙasa da rumhu ta ɓangaren tsawo alharba ke zuwa. Alharbatu sukan ce mashi ne amma ba ta yi tsawon rumhu ba. Ita kuma al'anazatu ita ce mataki na ƙasa ɗin ƙwarai, mataki na uku kenan. Kenan mafi tsawo alharba, afwan, ar-rumhu, mafi tsawo ar-rumhu, mai bi mishi alharba, na ƙasa shine al'anaza. Haka suke. To me hukuncin mutum yayi sallah ya sa harba a gaban shi? قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال أخبرني نافع عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يركز له الحربة فيصلي إليها. عبد الله بن عمر رضي الله عنهما yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam kana yurkazu lahu alharba, ya kasance ana kafa mishi kalar mashin da ake ce ma alharba, fa yusalli ilaiha, sai ya rinka sallah yana sanya shi a matsayin sutura, ilaiha zuwa gare ta, kenan saitinta. Kaga wanda ya sha bamban da mazhabar Malikiya. Su Malikawa cewa suke in ka zo zaka sa sutura, kar ka kalli saitin ta 100%, ka ɗan kauce, wai don kada kai kama da mai bauta ma wannan abu. Fiqhun su kenan su. قال حدثنا مسدد، مسدد بن مسرهد البصري، قال حدثنا يحيى، يحيى بن سعيد القطان، ɗaya daga cikin a'imma na aljarh wa ta'dil wanda suka kware a harkar ilimin hadisi, mahardata hadisai masu yabo da fallasa ga masu riwaya. Al-Imam zahabi a cikin risalar shi ta Man yu'tamadu qawluhu fil jarh wa ta'dil ya ce idan Yahya ibn Sa'id da Abdurrahman bin Mahdi suka yi ittifaki suka jarraha wani, to wannan sukar da suka yi mai ba ta warkewa.
Ma'ana ya zama to majruri kenan, ya faɗi. Eh, ya faɗi. An Ubaidillah, daga Ubaidillah ibn Umar ibn Hafs al-Umari al-Musaghar. Qala ta akhbarani Nafi', yana riwaya daga Nafi' kenan, ba Ubaidillah ibn Abdullah bin Umar bin al-Khattab ba. Ana Abdullah qala ta akhbarani Nafi', daga Nafi' maula bin Umar. Ana Abdullah, daga Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma. Babu salati ila al-anaza, babin da ke magana game da hukuncin mutum yayi sallah ya sa ƙaramin mashi. Asali wajen sa sutura, kariya, in mutum za yi sallah, malamai sukan ce abin da ya kamata mutum ya sa ya kai zira'i ko kusa da zira'i ɗaya. Suka ce saboda Annabi alaihi salatu wassalam yana sanya wannan shiddar raƙumin ko kuma wannan katako da ake ɗora kan raƙumi a zauna, a ƙarshen shi yake sa ya zamanto sutura. To a wannan lokacin ya ka auna shi bai huce zira'i ɗaya ko kusa da zira'i ɗaya. Da haka masu sa takalmi, takalmi ba su yi, ko wanda zai zo ya sa zane ya zana. Akwai hadisi da ya zo kan wannan, ma hadisi ne da'ifi, mun karanta shi a karatun Bulugul Maram idan ba ku manta ba. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا عون ابن أبي جحيفة أنه قال سمعت أبي، يتي ناجي معي فينا، قال هنا تشيوا خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بالهاجرة. يتي النبي عليه الصلاة والسلام يا هتو منا، wato ya zo a gurinmu lokacin da yanayi ya yi zahi, rana ta yi zahi, a lokacin tsananin zahi, shi ne alhajira. Ya ce fa'utiya bi wadu'in, sai aka kami shi ruwan arwalla, fatawadda'a, sai ya arwalla, fa salla bina adh-dhuhra wal asra, ya muna limancin sallah azhar da la'asar, wa bayna yadayhi anazatun, a gaban shi akwai ƙaramin mashi, wal mar'atu wal himaru yamurruna min wara'iha. A wannan riwaya na ƙara fassara maka riwaya ta baya, cewa da mace da jaki sukan zo su huce a gaban shi, amma ta can gaban suturar, ba tsakanin shi da suturar ba. To haka hadisai suke, saura na fassara saura, kamar yadda Qur'ani saura na fassara saura, kamar yadda kan samu hadisi kuma ya fassara maka Alqur'ani mai girma. Da haka idan mutum kana so kada ka bi hanya ta bata, musamman manhajin khawarij, shi da idan mutum ya zo zai kawo hujja, to cikin nassoshi masu yawa sai ya ɗauki wani sashe sai ya yi watsi da saura. Duk ɗan bid'an da ya ɓace sai ka isko shi da wannan shubuhar. Shaykhul Islam rahimahullah yake cewa asulin bata khawarij wannan shi ne dalilin ta. Mutum yakan zo ne ya diri cikin Qur'ani, cikin ayoyi masu yawa, sai ya ɗauki aya ɗaya da ke magana kan wani maudu'i, sauran ayoyin da ke magana kan dai wannan matsalar duk sai ya ƙyale su, ko ya ɗauki wani dalili na hadisi ko na Qur'ani ba tare da ya kalli sauran nassoshi ba. Da haka sai a samu matsalar fahimtar tauyayya ce, natijar da ya kamata a samu sai zama to baka samu ta. Kamar yanzu misali, ɗan izalan Jos masu kawai hujja da cewa ana sallah a saki hannu, me hujja? Sai su ce a riwayar Abu Humaid da ya annabi ya yi bayanin siffar sallah, ko da Abu Humaid ya yi bayanin siffar sallah, ba ce ya rungume hannu ba. Tayyib, wannan hadisin Abu Humaid shi kadai ne annabi ya koyar da sallah a ciki? Ha, ko hadisin suna da yawa? Yawwa, akwai lokacin da aka zo karantar da wata mas'ala a lokaci ɗaya, ba da sharuɗanta da rukunanta da siffofinta da mustahabbai da dubba gaba ɗaya ake zubawa ba. Shi wanda ya zo za a koya mai sallar, akwai wani lokaci abubuwan da shi ɗin aka ga bai fahimta ba su ne ake gaya, sauran da ya fahimce su sai a ƙyale. Sannan kuma hadisi ɗaya za ka iya samu a nan an rawaito shi da wani lafazi amma a taƙaice, a wani wuri sai ka isko wani ya rawaito shi ya buɗa shi, tunda marwaita hadisi wani lokaci sukan buɗe hadisi, wani lokaci sukan kashi tsaka-tsakiya, wani lokaci ma sukan gugunce shi da gwargwadon nishaɗin mai riwaya. To wannan sai ya sa sai ka ɓata, sai a yi ta rigima da kai, kana tsammanin kana kan sunna, ashe kana kan bid'a baka sani ba. Wannan musiba ce, wannan musiba ce. So da yawa in ga mutum ya bace, to yana da irin wannan ɗabi'a. قال حدثنا آدم، آدم ابن أبي إياس، قال حدثنا شعبة، شعبة ابن الحجاج الواسطي، قال حدثنا عون بن أبي جحيفة، ya ce shi kuma daga baban shi wanda Abu Juhaifa Wahab ibn Abdullah As-Suwa'i Radiyallahu anhu. قال حدثنا محمد بن حاتم بن بزيع قال حدثنا شاذان عن شعبة عن عطاء بن أبي ميمونة أنه قال سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه قال، ya ce na ji Anas dan Malik yana cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, annabi alaihi salatu wassalam ya kasance idza kharaja li hajatihi, in yayi domin biyan buƙatar shi, tabi'tuhu, nakan bi shi, ana ni Anas, wa gulamun, da wani matashi, wani yaro, ma'ana wanda yake tare da mu, wa gulamun, da wani yaro, tabi'tuhu ana wa gulam, da ni da wani yaro muka raka shi, wa ma'ana ukkazatun, akwai wata sanda tare da mu, ukkaz, aw qala, ko kuma cewa ya asan. Ukkaz sanda ce amma tana da wani kai na ƙarfi, sai a ce mata ukkaz. Aw qala, ko cewa ya asan, sanda ice zalla wanda baya da kai na ƙarfi. Aw qala, ko cewa ya anaza, shi ne mai ɗan ƙaramin mashi. Sahihiyar maganar hadisin Anas ɗin, kamar yadda ya zo a wasu hanyoyi, anaza ɗin ne ƙaramin mashi ne. Wa ma'ana idawatu, muna ɗauke da wata ƙaramar salka wadda ke da ruwa. Fa idza faraga min hajati, in ya gama biyan buƙatar shi, nawallahu idawa, sai mu bashi wannan ɗan ƙaramin mazubin na hwata, ɗan ƙaramar salka ta hwata, sai ya zamanto zai kama ruwa da ita ko kuma yayi arwalla da ruwa. قال حدثنا محمد بن حاتم بن بزيع قال حدثنا شاذان ابن عامر البغدادي عن شعبة، دقى شعبة ابن الحجاج الواسطي، عن عطاء ابن أبي ميمونة، دقى عطاء ابن أبي ميمونة البصري، يتي ya ji Anas ibn Malik radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, yana ba da labarin wannan hadisi daga Annabi alaihi salatu wassalam ko kuma daga yanayin Annabi alaihi salatu wassalam. Babu sutrati bi Makkata wa ghairiha, babin da zai tattauna shin wai ita sutura da Makka da inda ba Makka ba duk ɗaya ne ana musu sutura, ko guraren da ba Makka ba su ake masu sutura, musamman kana cikin harami ka zuwa masallacin Ka'aba. Wannan taba'an matsala ce wadda malamai suka yi saɓani a kanta. Malamai sun yarda da cewa duk inda ba Makka ɗin ba ana sa sutura, amma da suka zo kan misali a Makka sai suka yi saɓani. Mutum ne ya zo masallacin Ka'aba za ya yi sallah, zai sa sutura ko ba zai sa ba? Saboda masallacin za ga kewaye ke da Ka'abar ɗin, an gane? Sannan kuma wani lokaci akan samu kasratu ziham, cunkoso da yawan mutane. In aka ce kowa sai ya sa sutura, suka ce abu ne wanda ba zai yi ba, da haka za a yi afuwa akan wannan. Gini kan wannan suka ce hadisin da ke cewa in mace ta wuce gaban ka sallar ka ta yanke, ko in shaki ya wuce gaban ka sallar ka ta yanke, ko in bakin kare ya wuce sallar ka ta yanke, suka ce banda a harami. An fahimta? Wannan ita ce fahimtar waɗansu daga cikin malamai. Amma ita wannan magana wadda ta keɓance Masjidul Haram a kanta, ba hadisi ko nassi ingantacce a kanta. Sai yasa Sheikhul Albani rahmatullahi alai lokacin da yake wa malamai, malaman da suke ganin wannan raddi, ya ce hadisin da suke kawo hujja da shi, hadisin ma bai inganta ba. In ma ya inganta kuma bai nuna abin da suke son gayi din, wato ma'anar shi ta yi daban, inda suke yi ya yi daban. Kenan asali kuma ba a keɓance wani guri ko wata mas'ala daga hukunci gamamme wanda shari'a ta bayar sai da dalili. La takhsisa illa bi dalili. Ba a keɓance, ba a togaciya sai da hujja ko dalili. Amma abin da za ka iya cewa a nan ƙololuwar abun shi ne, idan ya zamanto cunkoso ya yi yawa, ka gagara iya samun sutura, to nan sai a zo ma a ƙofa ta almashakkatu tajlibu taysir. Amma idan ba a samu mashakka ba, to ko a harami ne ka sa sutura, an gane? Amma in kunci ya samu, to kunci yana nashi hukunci na daban. To babu kunci, to asali a harami ne ko a wajen harami, to zaka sanya sutura. قال حدثنا سفيان بن حرب قال حدثنا شعبة عن الحكم عن أبي جحيفة أنه قال يتي خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم بالهاجرة. النبي عليه الصلاة والسلام ياهتو ألوكة دا ينهي yayi zafi sosai. فصلى بالبطحاء الظهر والعصر ركعتين, wato bayan rana ta karkata kenan, yayi sallar azhar, yayi sallar la'asar a Batha, rak'atayn, raka'a biyu, wato kasaru.
Wa nasaba bayna yadayhi anaza, ya kafa mashi ƙarami a gaban shi. Wa tawadda, yayi arwalla. Faja'ala an-nasu yatamassahuna biwudu'ihi, mutane sai suka fara suna shaho ruwan da Annabi alaihi salatu wassalam yayi arwalla da su, wato yana neman albarka. Nan Qastallani ya ce wastunbita minhu, malamai sun yi istinbati daga wannan nassin, at-tabarruku bima yulamisu ajsad as-salihina, wai ya halatta ai tabarruki da abin da ya taba ajsadus salihina. Kaga wannan istinbati batil mardudun min kulli wujuh, dole za a yi watsi da shi, saboda nan da wa aka yi tabarrukin? Da ruwan Annabi alaihi salatu wasalam. Ana kiyasin salihi akan Annabi? La la la, ba guda ba ne. Shi yasa daga cikin abin da ke nuna maka haka, Abubakar radiyallahu anhu bayan rasuwa Annabi alaihi salatu wasalam, sahabbai ba su yi haka, tabi'ai ba su yi haka, haka Umar, haka Uthman, haka Ali, haka dukkan sauran sahabbai. Shi yasa ka'idar mu mu Ahlus sunna ko da yaushe ita ce, nassi na Qur'ani ko na sunna yana buƙatar fahmus salaf. Kamin ka zo kai muna istinbatin ka ko kayan ka kawo muna hujja, sai mun kalli ya salaf suka fassara ayar ko hadisin, ya suka fahimce ta, ya suka yi aiki da nassi din. To in ba ka da salaf, magana kamar duda ce, za a yi watsi da ita. Ibn al-Jawzi ya kawo a cikin Manaqibul Imam Ahmad, haka Az-Zahabi cikin tarjumar Imam Ahmad fi Siyar. Imam Ahmad ya ce iyyaka thumma iyyaka an tatakallama fi mas'alatin laysa laka fiha Imam. Ka shedinka a ji ka kai wata fatawar da baka da salaf a kanta. Da haka wastunbita nan, in kana da sharhin Qastallani, ka sha mata layi layin kuma sha, eh, saboda za ci karo da sunna, magana ce wanda ba a karɓanta. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة ابن الحجاج عن الحكم، دقى الحكم ابن عتيبة الكندي الكوفي، عن أبي جحيفة، دقى أبو جحيفة وهب ابن عبد الله السوائي رضي الله عنه. باب الصلاة إلى الأسطوانة، babin da ke magana game da mutum ya yi sallah ya sa gimshikin masallaci a gaban shi ya zamanto mai kariya. Wa qala Umaru, Umar ibn al-Khattab yana faɗa a asarin da Ibn Abi Shayba ya rawaito cikin al-Musannaf, ya ce al-musalluna ahaqqu bis sawari, masu sallah a masallaci sun yi cancantar gimshikin masallaci min al-mutahaddithina ilaiha, samar wanda ya zo yake hira ya jinginu ga gimshikin. To kaga in an fahimci sunna, in ka zo masallaci kana so kai nafila, misali kaga babu gurin da kake so kai nafila wanda zaka samu sutura, misali katangar ta gaba akwai mutane, sai ka isko wani zaune ya jinginu ga gimshiki, sai ka taba shi ka ce gusa, ina so in yi sallah, sai ya tashi baka guri. Shine sunna, ko mu ce shine ɗabi'ar salaf, kamar yadda Umar bin Khattab yake faɗa. Amma kaga mutum mafahimci addini, ka zo ka ce shi gusa, to daga kallon da zai maka za ku har samun matsala. Eh, saboda zai ce a matsayin ka nawa ka hiri ne a masallacin? A'a, almusalluna ahaqqu bis-sawari min almutahaddithina ilaiha. Annabi kuma ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Ha, wannan kuma Umar bin Khattab ne yake faɗin wannan. Wa ra'a Umar rajulan yusalli bayna al-ustuwanatayn. Umar bin Khattab ya ga wani mutum ya zo yana sallah, maimakon ya sa sutura ya ɗauki ɗaya daga cikin gimshikan masallaci ya mai da sutura, sai ya shiga tsakanin gimshiki guda biyu yana sallah. Fa adnahu ila sariyatin, sai Umar ya ja shi ya matso da shi ga wani gimshikin. Fa qala, ya ce mishi salli ila, ya ce ka sanya gimshikin ka rinka sallah zuwa gare shi, wato ka sa sutura. Wannan biyu daga cikin abubuwan da ake yi a masallaci na nuna ma mutane, wato daga cikin babin taimakekeniya a tsakanin musulmai akwai taimako. In kaga mutum yana abin da ya saba ma shari'a, ka gwada mai yadda ake, musamman in kana cikin al'ummar da misali mutumin musamman mutum ya san ka ko abin da ya kama da wannan. Don wani lokaci matsalar mutanenmu, in mutum bai san ka ba, in kace za ka yi mai nasiha, to sai mai da abin rigima. Wani lokaci kuma ba daga shi wanda za a yi ma nasihar ba, shi wanda zai yi nasiha ne wani lokaci bai iya ba. Mutum ne ya yi sallar shi, kaga kurakurai, bai kamata ka ƙyale shi ta yi haka ba. Ka'ida ta sunna ba a barin mutum ya tafi saboda kan kuskure yake. Annabi alaihi salatu wassalam da ya ga Khallad ibn Rafi az-Zuraqi yana sallah, ba magana ya mishi ba da bai iya sallah ba, Yace kuma kai sallah, sallar ka ba ta yi ba. Huzaifa ibn al-Yaman, mun karanta shi a Bukhari, da ya ga wani dattijo yana sallah, sallar ba ta yi ba, koya mishi. To amma ka samu mutum da girman kai, sai ya kalle ka, sai ya kasa ma shekarun ka riba, ya ce shi ya girmi ma mahaifinka, kai ne zaka goya tun kamin a kulla auren mahaifinka muke sallah. Wannan duk ba hujja bace. Amma kana zago shi ka goma ka bashi, bai ce ni zaka ba kuɗi, kamin a yi mahaifiyarka muna neman kuɗi. Zai ga haka? Ba zai ga haka. Son zuciya ne kawai malam, son zuciya ne. Wallahu ta'ala al-musta'an. قال رحمه الله: حدثنا المكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد قال يتي كنت آتي، أنه قال يتي كنت آتي مع سلمة بن الأكوع. Yace na kasance, wato shi Yazid ibn Abi Ubaid, na kasance nakan zo masallaci tare da Salamatu ibn al-Akwa, saboda asali Salamatu ibn al-Akwa mai gidan shi. Fa yusalli inda al-ustuwana allati inda al-mushaf, sai ya zo ga wannan gimshiki wanda akwai mushaf Usman. Ha, akwai gimshiki a masallaci Annabi alaihi salatu wassalam wanda na ake aji wannan Qur'ani na Usman ibn Affan. Yace sai ya zo daidai saitin wannan gimshikin, ha, sai yayi sallah. Fa qultu, sai nace mishi: ya aba Muslim, ya kai baban Muslim, araka tataharra as-salata inda hadhihi al-ustuwana, ya akai na ga kana kirda don neman yin sallah don ka shigo masallacin nan a daidai wannan gimshikin? Qala, sai ce: fa inni ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yataharra as-salata indaha. Yace abin da yasa nake kirda don yi sallah a nan, na ga Annabi alaihi salatu wassalam yana yin sallah a daidai wannan ustuwana ne. Al-Makki ibn Ibrahim, Yazid ibn Abi Ubayd, Salamatu ibn al-Akwa sun gabata baya. قال حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن عمرو بن مالك عن عمرو بن عامر عن أنس رضي الله عنه أنه قال، أنس yake cewa: لقد رأيت كبار أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. Anas ya ce na ga manya manyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yabtadiruna sawariya, suna rigaigainiya, kowa yana son ya samu gimshiki yayi nafila inda magharibi, idan aka zo sallar magariba, wato bayan ladan ya kiran sallah kamin ayi sallar magariba. Kaga wannan ya nuna ana me? Ana nafila kamin magariba. Ha, bal zai zo a gaba, akwai hadisi a Sahihul Bukhari wanda zai zo mana a gaba insha Allah, wanda zai tattauna wannan mas'ala din. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi. A karo na uku sai ce: liman sha'a, ku yi sallah kamin yin sallar magariba, wato ku yi nafila kamin magariba, ku yi nafila kamin ku yi sallar magariba. Yace amma liman sha'a, wanda ya ga dama. Wannan hadisin kuma na Anas yana nuna cewa a aikace sahabbai kuma suna yi. A riwayar da ke cikin Sahihu Muslim, Anas ibn Malik ya ce wanda baƙo ne in ya shigo garin Madina ya zo dab da magariba, bayan an gama kiran sallah kamin a yi sallah ta magariba, ya ce in ya ga da mutane ke bazuwa a masallaci, wannan na nafila, wannan na nafila, ya ce za ka zama an gama sallar magariba ne, an mutane suna nafila ta bayan sallar magariba. Amma kaga wannan sunnar a ƙasashenmu ta mutu. Me ya kashe ta? Ha, mazhaba ta Malikiya. Eh, mazhabar Malikiya. Su Malikiya a gurin su ba a nafila kamin sallar magariba. Suka ce saboda magariba a lokacin ta takaitacce ne, matsatse. To kaga ya Annabi ya san wannan karatu ko sallallahu alaihi wasallam, shi ya karantar da mu magariba, amma kuma shi ya ce ayi nafila kamin magariba, kuma sahabbai na yi, kuma ya gansu suna yi. Sannan abu na biyu na hujjar Malikiya shine hadisin asarin Abu Dawud. Asarin yana cikin Sunan Abi Dawud na Abdullahi bin Umar, cewa an rawaito daga Abdullahi bin Umar ya cewa shi bai taba ganin wani sahabi na yin ta ba. To wannan asarin da'ifi ne, saboda a cikin isnadin akwai wanda ake ce ma Shu'aib, wanda su ce sunan shi Shu'aib kamar yadda Shu'ba haka yake kiran shi, wanda su ce Abu Shu'aib. A asarin da'ifi ne, bai inganta ba. Sannan a kaddara ma bai inganta ba, amma a kaddara ya inganta, da abin da ke cikin Sunan Abi Dawud da abin da ke cikin Sahih Bukhari da Muslim, wanne ne muqaddam? Abin da ke cikin Bukhari da Muslim muqaddam ala ghairihi ba. Da haka da yin nafila kamin sallar magariba sunna ce. Shi yasa wani lokaci kai isko a masallatayyan mu akan samu jayayya. Dattijo ne ba Maliki ya shigo masallaci, Ko tahiyyatul masjid bai yi ba, saboda dab da faduwar rana ya shigo masallaci. Bayan la'asar kuma a Malikiya ba a nafila sai rana ta faɗi. Sannan kuma aka yi kiran sallah, yana zaune a masallacin, kana miƙewa za ka yi nafila, sai ce ka musu sabon addini. Haka ke ta gani ake ta saɓani. Wani lokacin kuma waɗansu karatu an karantar da masalar a masallacin, amma ya ƙi zama gurin karatu. To kuma yana zuwa masallaci ya zauna, sai ya ga wani na yi, shi ya karanta hadisi a Bukhari, shi ya kai karatun Bukhari, kai kuma ba a yi karatun ko Akhdari din da kai ba, wanda shine na Malikiyar. To kuma kai za ka yi mishi inkari. Ai babbar matsalar al'umma muke, kamar yadda Imam Shafi'i yake cewa, ya ce da marar ilimi yayi shuru da saɓani ya rage. Baka harkar karatu, ba abun da ya sha wa'azin ma baka saurari. Kaga wani yana wani abun da baka sani ba, me yana ka ciki? Ka bar shi ya abu ne, ba shaye ka ba. In ka tsangwamu to ka tambaye shi hujja, ba kai mai inkari ba. Kai na ga kana kaza, mu ba mu san wannan ba, ina ka samu wannan? Sai ya ce ma eh, to karatun ga inda yake, amma ban sani ba bai zama hujja. Shi ne ɗabi'ar mutanen. Sai ya ce ban taɓa gani ba, ban taɓa ji ba. Duniya yawon da kai ƙasa nawa ka shiga ba za ka sha ba ka taɓa gani ba? Misali in a Nijar ne, a Nijar ɗin ma gari nawa ka shiga? Shi kenan, duk abin da baka taɓa gani ba hujja ba ne. Alhali kuma ganin ka iyakantacce ne. Ko ya ce ban taɓa ji ba, ka yi karatu ma ka kwana kamin ka shi, baka karatu, baka sauraron karatu, kuma yayin abin da baka sani ba ka yi inkari. Wannan wani nau'i ne na hauka ai. Saboda wani mawaƙi ce aljununu fununu, ya ce ita hauka fanni fanni. To wannan wani fanni ne daga cikin fannuka. Ba na karatu, ban ra'ayin karatu, kuma ni ke mai karatu inkari. Kuma irin waɗannan mutane sun yi kowa gardama. Na rasa wace musiba ce ke biye da su. Sun yi kowa gardama, bai karatu ga gardama, ba mu san shi ba, ba mu taɓa ganin shi ba. Wanda wannan ba hujja ba ce. Sahabi zai cewa bai taɓa ganin abu ba kuma a samu hadisi a kai, balle kai da ko ƙamshin sahabin baka jiyo ba. Da haka wannan dai ba hujja ba ce addini. Wa zada Shu'batu an Amr an Anas hatta yakhruja an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Shu'ba a riwayar shi akwai cewa Anas ibn Malik ya ce haka sahabbai za su yi ta wannan gaugawar, kowa yana son ya samu gimshikin da zai nafila, suna waɗannan rako'i guda biyu hatta ya khurja nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya hito alaihi salatu wassalam domin ya zo ya ba da sallah. Qala haddathana Qabisa ibn Uqba al-Kufi qala haddathana Sufyan al-Thawri an Amr ibn Amir al-Kufi al-Ansari. Kaga Qabisa kufiyyun, Amr ibn Amir kufi, wa Sufyan al-Thawri kufi, shi yasa zamanto Sufyan al-Thawri. Ana Anas, daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Qala wa zada Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti an Amr, daga Amr ibn Amir al-Ansari, ana Anas, daga Anas ibn Malik. Babu salati bayna sawari fi ghairi jama'ati. Babin da za a yi magana hukuncin yin sallah a tsakanin gimshiƙan masallaci guda biyu, amma ba a sallar jami'i ba. An gane? Bukhari ya kama maka asarin Umar, ya ga wani ya yi sallah tsakanin gimshiƙai guda biyu, Umar ya sha shi ya ce mai koma bayan wannan gimshiƙin kai sallah. Ta yiwu daga karanto wancan zai zuwa ƙwaƙwalwarka cewa ba a nafila kenan tsakanin gimshiƙai guda biyu. To Bukhari sai ya kulla maka wannan babin ne ya nuna maka cewa ana iya sallah tsakanin gimshiƙai guda biyu, amma ba a sallar jami'i ba. Kana sallar ka ta nafila ko kana sallah kai kadai zaka iya yi idan ya zamanto kana iya samun wata sutura a nan gurin. Amma in a sallar jam'i ne, to sallah tsakanin gimshiki biyu makaruhi ne. Saboda me? Saboda yana yanke sahu. Yanke sahu kuma abu ne wanda shari'a ba ta son shi. Kenan sai ya zamanto daga cikin abubuwan da ya kamata a kula da su in za a gina masallaci ko za a hidda sahu, to a rinka yin sahu ta yadda bai zamantowa za a samu sahu tsakanin gimshiƙai. قال حدثنا عبد الله بن يوسف، لا، قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جويرية عن نافع عن ابن عمر أنه قال يتي دخل النبي صلى الله عليه وسلم البيت. النبي عليه الصلاة والسلام يجي ɗakin Ka'aba, wa Usama ibn Zaid, da Usama dan Zaid, wa Usman ibn Talha, da Usman dan Talha, wa Bilal, da kuma Bilal ibn Rabah. Fa atala, da ya shiga cikin Ka'aba din, Sai ya jima, wato bayan sun shiga sai aka ruhe Ka'aba, aka jima. Sun makharja, sannan sai annabi ya hito alaihi salatu wassalam. Abdullahi bin Umar ya ce kuntu awwalan nasi dakhala ala ithrihi, ni ne farkon mutumin da ya shiga bayan shi, bayan annabi ya hito alaihi salatu wassalam. Yace fasa'altu Bilalan, ya ce sai na tambayi Bilal, aina salla, da annabi ya shiga ɗakin Ka'aba yayi sallah? Eh, yayi sallah. To a ina ne yayi sallah? Qala, ya ce bainal amudaini al muqaddamain, tsakanin gimshikan nan guda biyu da ke gaba. To kaga ga gimshiki ɗaya a dama, ga ɗaya a hagu, gaba kuma akwai katangar, katangar ita ce suturar shi, tunda ba sallar jam'i ce yake, nafila ce yake yi. قال حدثنا موسى بن إسماعيل المنقري التبوذكي أبو سلمة قال حدثنا جويرية، جويرية بن أسماء، النافع دغ نافع مولى بن عمر دغ عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك النافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، cewa النبي عليه الصلاة والسلام، دخل الكعبة، ya shiga ɗakin Ka'aba, wa Usama ibn Zaid wa Bilal wa Uthman ibn Talha al-Hajabi, waɗannan duka tare da su annabi ya shiga cikin ɗakin Ka'aba alaihi salatu wassalam. Fa aghlaqaha alaihi, bayan ya shiga sai ya ja ɗaki, ya ja ƙofar Ka'aba din ya rufe. Wa makasa fi, ya ɗauki wani lokaci a cikin ta. Yace fasa'altu Bilalan hina kharaja, Abdullahi bin Umar ya ce sai na tambayi Bilal ibn Abi Rabah lokacin da Bilal ibn Rabah kai, Bilal ibn Rabah wannan shine ibn Abi Rabah, wannan Mujahid yake cewa Ata. Yace fasa'altu Bilal, na tambayi Bilal, hina kharaja, lokacin da ya hito, ma sana'a annabi sallallahu alaihi wasallam, ni annabi alaihi salatu wassalam yayi da ya shiga Kaaba? Qala, ya ce ja'ala amudan an yasarihi wa amudan an yamini, da ya shiga Ka'aba sai mai da ɗaya gimshiki a damar shi, ɗaya gimshiki a hagu. Wa thalathata a'midatin wara'ahu, sai ya bar gimshiki guda uku a bayan shi. Wa kana albaytu yawma idhin ala sittati a'midatin, a lokacin ɗakin Ka'aba gimshikai guda shidda gare shi. Summa salla, sannan sai ya salla. Wa qala lana Isma'il, al-Imam al-Bukhari ya ce Isma'il ibn Abi Uwais yana ce musu haddathani Malik wa qala, a riwayat Malik ya ce amudaini an yamini, gimshikai biyu yasa dama gare shi ba ɗaya ba, lokacin da ya shiga Ka'aba din yana sallah. قال حدثنا عبد الله بن يوسف التنيسي قال أخبرنا مالك ابن أنس النافع مولى بن عمر عن عبد الله بن عمر. Babin da zai ƙara haskakawa, ko dai saboda yana da alaƙa da babin da ya wuce, ko kuma babi ne mai zaman kanshi wanda Bukhari bai sa mai suna ba. قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا أبو ضمرة قال حدثنا موسى بن عقبة النافع أن عبد الله، cewa عبد الله بن عمر، كان إذا دخل الكعبة، ya kasance idan ya shiga ɗakin Ka'aba, masha qibala wajhihi, yana shiga sai ya tahiya saitin huskar shi, hina yadkhul, lokacin da yake shiga. Wa ja'ala al-baba, sai ya maida ƙofar ɗakin Ka'aba, qibala zahrihi, ta zamanto bayan bayan shi. Fa masha, sai ya tahiya, hatta ya kuna bainahu wa bainal jidar, har ya zamanto akwai tsakanin shi da katanga, allazi qibala wajhihi, wanda take saitin huskar shi, qariban min thalathati azru'in, kamar saiti, kamar tazara ta zira'i guda uku. Salla, sai ya sallah. Me yasa yake yin wannan? Ya tawakhal makan allazi akhbarahu bihi Bilal, yana kirdadan neman gurin nan ne wanda Bilal ya bashi labari annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam salla fi, cewa annabi alaihi salatu wassalam yayi sallah a ciki. Qala, ya ce walaysa ala ahadina ba'sun, amma ba laifi akan ɗayan mu, in salla fi ayyi nawa'il baiti sha'a, a kowane ɓangare na ɗakin kai sallah ba laifi ba ne. Amma shi Abdullahi bin Umar yana kirdadan neman inda annabi alaihi salatu wassalam yayi sallah ne. قال حدثنا إبراهيم بن المنذر الحزامي المدني قال حدثنا أبو ضمرة أنس بن عياض، أبو ضمرة بفتح الضاد المعجمة وسكون الميم، أبو ضمرة wanda shine Anas ibn Iyad. قال حدثنا موسى بن عقبة صاحب المغازي عن نافع، daga نافع مولى بن عمر، أن عبد الله ابن عمر رضي الله عنهما كان إذا دخل الكعبة. باب الصلاة إلى الراحلة والبعير والشجر والرحل.
Babin da yake magana game da hukuncin mutum yayi sallah amma ya sa abun hawan shi ya zamanto kariya gare shi, kamar misali yana da doki ko yana da raƙumi, ya sanya shi ya zamanto mai sutura. Arrahila abun hawa kenan, kamar taguwa da sauransu. Wal ba'iri, da raƙumi. Washajari, ko kuma mutum ya sa icce, wato wata bishiya ta zamanto kariya gare. Warrahli, ko kuma abun hawa bisa raƙumi, wannan shirdi ko kuma abun da ake ɗora akan raƙumi a zauna akan shi. قال حدثنا محمد بن أبي بكر المقدمي قال حدثنا معتمر عن عبيد الله النافع عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم، cewa النبي عليه الصلاة والسلام كان يعرض راحلته، ya kasance yana gitta abun hawan shi, taguwar shi, fa yusalli ilaiha, sai ya yi sallah a saitinta, wato ta zamanto mai sutura kenan. Kaga maganar da ke cewa in zaka sa sutura ya zamanto shay'un thabitun la yataharraku, wannan magana ce da'ifiya. Yace qultu, ya ce afara aita idza habbatir rikabu, ya ce to ba ni labari, in mutum ya sa taguwar shi yana sallah akai, to in ta tashi fa za ta tahiyarta. Qala, ce kana ya'khudhu ar-rahla fa yu'addiluhu fa yusalli ila akhirati. Yace kana, ya kasance. Qala, wa yake magana? Nafi. Qala, ya ce ya kasance annabi alaihi salatu wasalam ya kasance ya'khudhu ar-rahla, yakan ɗauki abin nan shiddin raƙumin, fa yu'addiluhu, sai ya daidaita shi, ha fa yusalli ila akhiratihi, sai ya salla a ƙarshen shi. Aw qala, ko cewa yi mu'akhkharihi, ƙarshen shi, akhiratihi ƙarshen, mu'akhkharihi ƙarshen, kusan ma'anar ɗaya ce. Wa kana Ibn Umar yaf'aluhu, Abdullahi Ibn Umar ya kasance yana yin wannan. قال يتي حدثنا محمد بن أبي بكر المقدمي قال يتي حدثنا معتمر ابن سليمان عن عبيد الله، عبيد الله ابن عبد الله ابن حفص العمري كنا، عبيد الله العمري، ba wancan Ubaidullah bin Abdullah bin Umar bin Al-Khattab ba wanda muka yi magana kan shi dai dasu. Annafi, daga Nafi Maula bin Umar, an Ibn Umar, daga Abdullah Ibn Umar. Lokaci ya kure, sai mu kwana a nan. A darasi mai zuwa muka dawo sai mu tashi daga wannan babin da muka yi da yanzu insha Allah. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.